Masu kallo, barkamu da sake saduwa da ku bisa wannan tasha inda muke gabatar muku da shirye-shirye kala-kala. Idan yanzu ne harkon kallon shirye-shiryen da muke yadawa, sai ku danna mu alamar kamna ko kuma j'aime ko subscribe, ku yi abonné bisa shahinmu na Facebook mai suna Maradi 24 TV. Maradi 24 TV ba gidan tele ba ne, muna yada shirye-shiryenmu ne saman kafafen sada zumunta, musamman Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, YouTube da sauransu. A yau ne Laraba 10 ga watan Zulhijja, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Juwan shekara 2023. Al'umma musulmi na faɗin duniya sun halarci masallatan Idi. Haka ma a nan garin Maradi, dubun dubatar al'umma ne suka yi cincirindo a masallacin Idi da ke anguwar Zaria ta biyu, gabacin Kara, domin gabatar da sallar Idin babbar sallah, ko in ce sallar layya. An samu halartar shugabanni da jami'an gwamnati da shugabannin ƙungiyoyin addinin musulunci da manyan malamai da musulmi maza da mata, manya da yara. Équipe kinmu ta Maradi 24 TV mun hango Shakka Abubakar Ibrahim Haddasana, shugaban majalisar malamai na ƙasa na ƙungiyar Ihya'us Sunna ta ƙasar Nijar, da Shakka Ɗahiru Yahaya Maradi, mataimakin shugaban ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a Maradi, da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Kitabu Sunna Maradi, Shak Salihu Abdullahi. Shakka Hamza Mai Littahi shi ya jagoranci sallar Idi kamar yadda aka saba. Bayan an kammala sallar Idi wadda ake raka'a biyu, sai Shakka Hamza Mai Littahi ya soma huɗuba, inda ya yi bayanai masu muhimmanci, ya kira al'umma da su ji tsoron Allah kuma su bi Ubangiji sau da ƙafa domin samun tsira duniya da lahira. Kuma ya ja hankalin iyaye su tashi tsayin daka su dage game da tarbiyyar yara. Ga kaɗan daga cikin huɗubar.
Yana daga cikin mahi girman wajibai da Allah ya azama bayi, wanda mahi girman amanoni masu girma, wanda wajibi ne akan bayi ga baki ɗaya, wajibi ne akan bawa ya kula da ita a cikin wannan rayuwa, su ne 'ya'yanka. Yana daga cikin mafi girman amana da Allah ta'ala ya azama bayansa. Ta wace hanya? Ta hanyar tarbiyyantar da su. Ya 'yan uwa musulmi, a wannan janibin da yawa daga cikin uwaye sun yi sakaci. Waɗansu 'ya'yan sun lalace ne da dalilin sakacin uwaye, rashin kula da tarbiyyarsu. Sun yi ko oho da su, sun haihe su, amma sun yi watsi da su, kamar yadda akuya in ta hidiya sun abin nan, to shikenan za ta yi watsi da su, ba tambaya wani hali suke ciki, kamar yadda kaza take yi. Da yawa uwaye 'ya'yansu ba su lalace ba sai da dalilin sakacinsu. Ba kowa aka ce ba, akwai waɗanda suna iya iya wasu, amma jarrabawa ta Allah ne ya jarraba su da wannan. Amma da yawan uwaye game da tarbiyyar 'ya'ya sakacinsu ya wuce. Ba ruwansa ina ɗansa ya shiga, ina yake karatu, ba ruwan shi. Kai wani ma hatta da tarbiyya abin da ya shahi ya gina ganga jikinsa ba ruwansa, shin ya ci bai ci ba. To wanda bai kula ba da babban gini ga rayuwar ɗan adam shine a gina ruhinsa, a tarbiyyantar da shi, a karantar da shi, a ladabtar da shi. Ka karantar da 'ya'yanka, ka nuna musu ga ladubban da ya kamata ku kasance a kai, ga yanda ya kamata ku kasance, ku zamanto mutanen ƙwarai, da yi masu nasiha. Yana daga cikin ta'adibi lokacin da yaro yake ƙarami, akwai lokacin da in ya kai to kuma magana ce na nasiha tsakaninka da shi. To amma har wannan waɗansu uwayen ba ruwansu, ba ruwansu da wannan. Da yawa 'ya'ya sun lalace da dalilin wannan. Mu sani ya 'yan uwa, yana daga cikin haƙƙin uwaye akan, ma'ana haƙƙin ɗaya akan uwaye, ka fuskantar da yaronka ina ne mafuskantar da kake so ya bi. Kada ka bar yaro sakaka kawai, kai ba abin da ya dame ka, duk inda yake so ya buga. Na'am, wannan yana daga cikin abin da ke jawo wannan illa da yawa. Lokacin da waɗansu jama'a suka ga mutum na ƙoƙarin fuskantar da 'ya'yansa, wani bi ma uwayensu mata, wani bi ma abin da ya kama da wannan, sai a ce kai tsananinka ya yi yawa. Tarbiyya ya 'yan uwa, akwai lokacin da sai an yi tsanani, akwai lokacin da kuma magana ne na ayimi, a yi nasiha, a yi jan hankali.
Ƙarshen shirin kenan. Idan yanzu ne kuka fara samun shirye-shiryenmu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar ƙauna, j'aime kenan da Faransanci, ko subscribe ko abonné domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuna iya tuntuɓar mu bisa wa'annan lambobi domin samun shirye-shiryenmu bisa WhatsApp ko don ba mu shawarwari: 96 39 78 21.
Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasat, sai mu haɗu da ku a wani shirin in Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya ba mu iko.